Kowane wuri yana da shugabanci. Sai suka je ga mai martaba Sarkin Awe. Kuma tunda harkar ta musulunci ne, shi mai martaba ya nemi limamin Awe, ya ce in fara ganawa da su in ji me ya zo da su. Na gana da su, na ji abin da ya zo da su, na kuma koma na yi masa bayani. Ya ce to su zo da kansu. Sun zo, an yi bayani. An nemi lallai cewa sun tabbatar da cewa su ne suka yi magana da shi, cewa saboda bisa ga jawabai da ya yi za a haɗu a Kaduna, ya ce ba zai zo Kaduna ba, Nasarawa bai samu zuwa ba, Lafiya. To shine su suka ce tunda ya ce sai Awai, shine suka zo Awai. Suka zo Awai kuma suka je cibiyan Awai da fada kenan. To ikon Allah, an nemi sarki ya tura wakilinsa cewa ya kira shi domin ya zo ya gana da wayannan baki nashi. Sai ya zamanto yana cikin lalura na rashin lafiya. Wannan dalili ne yasa aka ce to ko da ba komai a zo ya ga bakin nasa, su ma su gan shi. An fahimta ko? Tunda ya yi bayanin rashin lafiya, kowanne mu ɗan adam ne, dole ne ya ji cewa an aka ce rashin lafiya to an samu hanzari da ba za a iya ce ga abin da zai faru. Sai dai tunda sun haɗu yanzu kuma ni na isar da sako kenan ga bakinka.
To, wa alaikum salam. Kafin malam ya fara magana, ina wa kowa barka, assalamu alaikum. Kusan ina tunani lokacin da muka ga sanarwar shi Shehu Dan Anti akan cewa zai tattauna akan wannan aƙida ta kowa Allah. Ni ne magana akan cewa mun amsa, kuma abin sha'awa shi ma sai ya fito da jawabin cewa shi ma ya amsa. To wannan ta sanya tattaunawa ta gudana. Yawa, to tattaunawa ta gudana akan cewa za a haɗu ɗin, za a tattauna, wanda in duk sanda kaji an ce tattaunawa ba ana nufin yaƙi ba, ana nufin wani abu da ya kama da ko tashin hankali ba. Tattaunawa ce dai kawai dai domin fahimtar juna, a kuma fito da waɗansu abubuwa da la'alla mu suka ɓuya mana ko muke ganin su ma sun ɓuya ta ɓangaren su. To kuma cikin ikon Allah gashi mun zo an samu hanzari kenan za a ce na rashin lafiya, wanda rashin lafiya babu shakka uzuri ce babba. To amma dai still muna dai sake roƙo, tunda har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mun zo. To idan akwai yiwuwa ko akwai dama, saboda abu ne kamar yadda muka faɗa tun a farko, da abin da aka ce addini, aka ce Allah, aka ce annabi, to abu ne da ya shafi kowa. So wannan abin da za mu yi gashi mu ne za mu yi, mu Allah zai amfani da mu mu yi, amma kuma kowa ya shafa. To tunda ya shafi kowa, su kada mu je wani abu ne da za mu yi don kanmu ko don kaza. To a ƙarƙashin wannan nake cewa idan akwai yiwuwa, aka samu sararin yau, aka samu sararin gobe inda dama, in ma jibi inda zama, in ma gata inda dama, za mu iya zama a garin zuwa lokacin da Shehu zai shirya sai ya taɓa mu, tunda za mu je a cikin garuruwan da suke kusa, za mu zauna a nan. Ya ce eh, alhamdulillah, sauƙi ya samu, mu zo. Dan a yanzu haka na san al'umma suna nan an yi dako, ana jira a ji me zai faru, me za a yi, me za a ce, ana ta kiran waya da abubuwa. To wannan shine roƙon da muke yi a matsayin mu na baki, kuma kamar yadda malam ya faɗa, ya ce mu bakin sa ne. To kuma mun ga alamar yadda gaske aka karɓe mu, mun gode ƙwarai da gaske. Ba mu ga yanayin wani abu na barazana ga wani tashi hankali ba. To yawa, to mun ji daɗi ƙwarai da gaske ƙwarai.
Kuma daɗin daɗawa ai malam da muka waya da shi, in bai manta ba, ya ce in ma mun zo a wai shi zai karɓe mu.
An masauki ya ce zai
Ai masauki ya ce zai ba. Kuma alhamdulillah mun ji daɗi sosai insha Allah. Amma yanzu na san malam akwai stress saboda an yi maulidi, an ce kwana 3 ko 2 ne da yin maulidi. To kaga akwai stress sosai wanda za a bin nan. Amma babban abin da muke buƙata shine ya zamana dai wannan tattaunawar ta gudana kamar yadda malam ya alƙawaranta, kuma mu ma muka amsa. Kuma tattaunawa ce yan uwa, ba wai ta abin na ba'a. Dama Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila.
Wannan shine abubuwa da za a bijiro da su. To alhamdulillahi, kuma mun fara da fada, kuma alhamdulillahi, wallahi yanda muke tunanin in mun zo za mu samu garin, ba haka muka yi tunani ba. Mun fada ta karɓe mu, ta karɓe mu sosai ta abin nan, kuma tana maraba ma da idan za a tattauna din, a tattauna a ƙarƙashin jagorancin ta. Kaga sai a yi cikin lami lafiya, a yi a gama bi izinin lahi ta'ala. Wannan muke roƙo ga shi Shehu Ɗan Anti, insha Allah sai mu ji kuma daga bakinsa insha Allah. Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum. Gaskiya duk da ban san tahowanku ba, amma na yi matuƙar farin ciki. Kuma ina muku barka da zuwa. Kuma gaba ɗaya wannan abun a farkon shi gaskiya alkhairi ne. Akan haka ni nake kira ai hakan. To amma a cikin wannan abubuwan, a cikin wannan al'amarin akwai abubuwan da suka faru. Abubuwan da suka faru lokacin da na amsa maganan muƙabalan da shi Malam Anas ya yi magana. Mun jira su mu ji amsawansu a cikin kwana 3 sun amsa. Ya yi magana cewa ya amsa muƙabala. So amma za su ji daga gare mu. Daga nan suka fara tattaunawa da yaro na. Har ya ce shi yana son, dan na bayar da damarmaki daban-daban. Na ce ko in za su zo a wai ne muna da masaukinsu. In kuma za a yi a social media ce kowacce ce daga cikin feji, in aka kira suna da namban mu za su gaya mana. To sai wata rana ya kira yaro na. Ya ce, shi Malam Anas ya kira yaro na sai ya ce masa yana son ya yi magana da ni. Lokacin ma shi yana hanyar lafiya, ya dawo sai ya kawo mun waya, aka kira muka yi magana da shi. Sai ya ce saboda yanayin tsaro me zai hana in zo Kaduna? Sai na ce a'a. Ko dan tsaron.
Ni ne na faɗi.
Yawwa. O, da kai ne muka yi magana?
Muna tare mu biyu lokacin da.
Yawwa, to ni na tunda ka san waya ne ba video call ba ne. Ni dai ya ce mun mutanen nan za su yi magana da ni. So sai na ce to ta ya za a yi kai kana bako a Kaduna, ni ina bako a Kaduna, mu san tsaron wurin? Ba zai yiwu ba. Ni ko lafiya ban da tabbacin cewa muna da tsaro a wurin. Amma nan a wai gari na ne. In akwai matsala zan iya sanin akwai matsala. In babu matsala zan iya sanin babu matsala. So a nan ne nake tabbacin cewa za mu yi abun nan lafiya mu gama lafiya. Don mu wannan abun a nan ba komai ba ne akan yi. Ba matsala. Sai ya ce to ba damuwa, zan ji daga gare shi. Maganan nan da muke yi yanzu ya kai wurin wata ɗaya. Wannan maganan. To bayan mun yi wannan maganan, kaman yau waye gari sai ga kilif aka zo mun da shi. Wani malami ya ba da bayanin da muka yi a waya kuma yana tsine mun.
Ya salam.
Dukkan ku kun gani, ba wanda bai gani ba.
Ka gaya mana.
Yawwa, dukkan ku kun gani. Kuma a lokacin da Malam Anas zai yi jawabin amsawa, amsa magana ta, suna tare da wannan da ya zagin. Su uku ne, ku uku ne kuke zaune kuke jere.
Ba a san da ya zagi?
A'a, ba a san da ya zagin ba. Ina nufin wannan mutumin din
Mu biyu ne.
A mu biyu ne, babu shi a ciki.
Mai gabatarwa sai mai jawabi.
Wanne kenan ame?
Da ni da malam.
To amma dai ko da ba a wannan ba, na gan ku tare da shi.
Eh, muna haɗuwa da shi.
Yawwa, ma'ana kaman group ɗaya ne. Kuma akwai tabbacin aminci saboda abin da muka yi a waya yau, shi kuma gobe ya raddi a kai.
Shi baya daga cikin gaskiya tawagar mu.
To amma yana daga cikin aminai.
Ma'ana
yana daga cikin makusanta, tun da magana a waya aka yi yau, shi kuma washe gari ya yi raddi a kai, kuma raddin da cin mutunci. Ni kuma ban ga wanda akwai wanda ya cancanci a ci mutuncin shi a nan ba. Ban gani ba.
Kaga yadda muka tattauna daga aiki.
Yawwa, ni ban ga cewa ga wanda ni Ban zama halakakke ko ba, sai a kira ni mai ƙoƙari, sai in an nusashe ni gaskiya ban iya ba, ban bi ta ba, tsaurin kai kenan. Amma har yanzu fa ina nan dogare da nawa hujjojin wanda nake gadara da shi. Ta ya za a yi mutum ya hukunta ni ya ce ni halakakke ne? Ya yi adalci a nan? Sai dai ya zamo shi gajiyayye, shi ne ya kamata ya shiryar da ni, sai ya gajiya, ya juyar da abin ya koma cikin tashin hankali ko faɗa, wanda hakan bai dace ba. Daga jin haka magabata na suka ce dama da ƙyar suka yadda a yi abin, da ƙyar suka yadda a yi abin. Sai da na jawo hankulansu na ce wannan fa addini ne kuma akwai nauyi da yawa a kai tukunna suka amince, suka ce su suna tunanin babu alkhairi a cikin wannan abin, ƙarkenta za a zo ana samun matsaloli. Na ce musu a'a, wayannan mutanen da muke tattauna da su a turu maganganunmu da su, na ga kamar su ma da gaske suke yi. To daga fitowar wannan zage-zagen aka kai musu kilif ɗin, suka kira ni suka ce ban gaya maka ba, mun gaya maka cewa abun nan ba da gaske suke yi ba. To amma har haka gashi kun zo, kamar yadda kun ce daga nan zuwa kwana 3 za ku ba da wasu dama, zan ce mu ma mu ɗan saurara, za mu ɗan mu shugabanci a wurinmu tana da matuƙar girma da ƙarfi sosai, ba ma iya take ta. Idan shehinka ya ce maka yi kaza, mu ba ma iya ƙetarewa. Yawwa, bin umarninsa bin umarnin Allah da manzan Allah ne, a ƙarƙashin ayin da kai ma ka ja ulul amri minkum ɗin. Yawwa, to amma zan so in san wani abu kafin in ba da dama a ɗan jira don in tuntuɓa in ji. Akwai abin da ya kamata mu ma san wannan tun kafin ma yau ne. Shin tawagan da ta zo wurina ta yadda da ilimin haƙiƙa ko dai a wurinta ilimin shari'a ce kawai?
Sai dai idan muƙabala za a yi.
A'a, ba muƙabala ba ne wannan, amsa shi ba wahala. Baya buƙatan wai wani hujja, ko in kun yadda kun san kun yadda, in ba ku yadda ba kun san ba ku yadda ba. Yawa.
Ta san menene ilimin haƙiƙa a cikin shari'ar musulunci. Ka gane, ta san menene ilimin haƙiƙa, abinda ake nufi da ilimin haƙiƙa a shari'ar musulunci. Sannan kuma ta san ilimin shari'a. Saboda haka akwai littattafai da yawa waɗanda za mu buɗe wanda zai bayanin me ake nufi in an ce ilimin haƙiƙa, ilimin batin, me malamai suka yi bayani a kai, so menene ilimin shari'a, shi ne abubuwan suke. Duk waɗannan idan za a tattauna, insha Allah za mu fito da abubuwan a fili.
Eh, ma'ana dai kun yadda da ilimin haƙiƙa.
Ce Masa jawabin. Mun yadda da samuwarsa.
Eh, inda mun san samuwarsa.
An yadda da ilimin haƙiƙa.
Mun san samuwarsa da asalinsa.
Alhamdulillah, shikenan.
Yawa, eh.
Ba magana ce akan hukuncinsa ba.
A yadda da samuwarsa ne.
Yau ko ba ma'ana kun yadda da samuwarsa ba ku yadda da hukuncinsa ba.
A'a, ma'ana hukuncinsa wani abu ne sai an tattauna.
A'a, tsaya ka ji malam. Wato yanda abun yake ko, idan ka ce ilimin haƙiƙa sai kai ta'arifin me ake nufi da shi.
To ilimin batsini.
Shi ma ilimin baɗini duk suna ne, almusammayat ne. Me ake nufi da ilimin baɗini? Ai malamai duk sun rubuta a littafi.
Wannan shine
Ilimin baɗini dunkulalliyar magana ce, ka gane ko? Yanzu misali Ilimin imani da Allah, imani da manzannin Allah, duk abin da ya danganci zuciya, ai duk ilimi ne na baɗini wanda baka ganin sa.
matsayinsa.
Wai Keɓance masa jawabinsa ba sai ka sauya ta ba.
To kaga to waɗannan matsalolin
Shikenan.
Yawa.
So a taƙaice
A babu ya bari ya magana, bari ya magana.
Idan wannan- In wannan abun bai yiwu ba, ba ɗan anti ba ne ya janyo bai yiwu ba. Yawa, saboda da fari tukunna na ba da damarmaki, ba daman na ce dole sai an zo a wai ba ne, ballantana ya kawo jinkiri har zuwa yau wata 2. Na ba da dama.
Wata ɗaya ko biyu
To ai yafi wata ɗaya.
Ya fi wata ɗaya.
Maganan da muka yi ne nake maganan wata ɗaya, amma fara wannan maganan yanzu wata 2 ne.
Yi magana shehu.
Yawa, a gani na abu mai muhimmanci irin wannan ko kwana 2 bai kamata a jinkirta ba. Ko kwana 2.
Wato nan wajen uzurin da za mu bayar.
A gani na ba.
Eh, haka ne tabbas.
Da fari ka san ni ba da kai ma na yi magana ba, ga wanda nake magana da shi nan, Malam Anas. So a gani na abu mai muhimmanci irin wannan, a zunguro ɗan anti, ɗan anti ya yarda za a yi abun nan, wai kuma a jinkirta sai wata 2 tukunna a zo a same shi. So a gani na a wurin ma an yi jinkiri.
Sosai.
Na ɗaya kenan. Na biyu, daman da na bayar, idan cewa zuwa ba zai yiwu ba, da a ce ko da a social media an yi, tunda an sha a yi, kuma kun sha ku yi maganganu da wasu kila a social media, ko da ba ku yi makabala ba, ni dai na yi. Yawwa, akwai ɗan wanda muka yi makabaloli da su sama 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 dai haka dai, ba wai ko makabala ne mai zurfi ba.
Tafi guda bakwai.
Yawwa, to sama sama za mu ce mun yi. To duk lokacin da mutum ya ce min zai yi makabala da ni, zan ce gobe, sai dai shi ya jinkirta zuwa jibi ko gata. Amma na yi mamaki, wannan abin yau wata 2 tukunna aka zo, sai da maganganu ya shishigo, hasashe ya tattabbata, an rage wa abin kima gaskiya.
Yanzu abu biyu ne zan faɗa. Abu biyu zan faɗa. Na farko, kai zan baka haƙuri akan zagin da aka yi. Ba inda zagi ya zama addini. Zagi bai da malami, bai da makaranta. In mutum ya faɗi abu bai maka ba, dalili zaka rusa. Ba wai zaka zage shi ko zaka sai mai masa ba. Gaskiya duk wanda ya yi wannan abun ya kuskure. Ni ban san waye ne ba, amma wallahi ya kuskure. Duba da aka kai haƙuri. Ni ban ma san shi ba, madadin sa kai haƙuri. Kai haƙuri. Na biyu, matsalar nan kaga yanzu kamar yadda ka faɗa, kai ba ka ma jinkirta kawai daga yau gobe, don babban matsala ce. A yanzu ma ɗin dalilin rashin lafiya ne na ga shine mafi a'ala. Kamar in na fahimci maganar gaba ɗaya, rashin lafiyan shine mafi a'ala. Dan yanda kake magana nan yanzu rin marin za ka fa a tattauna. Yadda na ga malam yake magana, rashin lafiyan, kamar na fahimta magana gaba ɗaya, rashin lafiya yanzu shine mafi a'ala. Abin da muke buƙata a gurinka, yaushe ne malam zai ba mu dama nan ne to?
Babu tabbaci, ai na riga na gaya muku, ka kalli magana ta na abin da ya shafi wannan, na ce lokacin da aka buƙaci a yi muƙabala, a magabata na suka ji, sai suka ce in bar wannan muƙabalan. Dama na ƙarshe ma sai da muka ɗan rikici da su kafin suka yarda. To Yawwa, to sai suka na gaya musu, na ƙwarara musu gwiwa cewa wannan abun ina ganin kamar mutanen nan da gaske suke yi, kuma ban yi tsammanin cewa za a samu matsala ba.
sai zagi na shiga kusa.
Sai suka ce to sun amince. To zai yiwu bai yiwu ba, zai yiwu bai yiwu ba, kawai sai ga zagi, aka ɗauki clip ɗin zagi aka kai musu. Sai suka kira ni suka ce to ni na tabbatar musu da cewa abin nan tsakani da Allah ne za a yi, to me ya kawo zagi zage-zage akan abin gashi? Suka tura min clip ta WhatsApp ne, din ba gari ɗaya muke ba. Saboda haka to su suna gaya min duk fitinan da na je na janyo, to babu ruwansu. Ba wai tsoron fitinan ba ne, tsoronsu ne. Ni su abin tsoro ne ni a wurina.
Maza.
Yawwa. Saboda muna ɗaukar ladabi da matuƙar muhimmanci.
Na ya kuwa.
Ina so zan ɗan wani abu ɗan minti kaɗan.
A dala ku takaita, bai zafi kuma bai da lafiya. Bai da lafiya.
Mun zo nan ne a ƙarƙashin umarnin mai martaba sarki, kuma dalilin da ya sa ni in jagorance ku kenan. Sai ina ganin kamar maganganun sun yi tsawo, wanda kila da a ce an amince ne ma da a wannan lokacin an yi abin da ya kamata a yi. To yanzu abin da nake so mu tsaya a nan shi, mu dai Allah maɗaukakin sarki ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. To shi tun da ya ce ba wai fitinan yake tsoro ba, wasu ne yake jin tsoron su. To ina ganin nan ma ya kamata mu tsaya, mun samu matsaya. In wanda yake tsoron su sun yadda, ko da kwana nawa ne, ku ku yi haƙuri ku dawo.
In kuma babu, to shikenan kawai, ai ku kun yi abin da kuka yi, kun cika alkawarin ku. Shi ma ya daure tun da ya cika alkawari, yanzu da kuka zo kun ga juna ai. To saboda haka, dan Allah dan Annabi, ba na son wannan abu ya ci gaba da tsawo. In zai yiwu, ya yadda zai yiwu, gashi. In ga ku kun zo. In ba zai yiwu ba, kawai mu ba mu zo nan don a ta
Kuma ni a gani na a gani na Malaya, a gani na ya kafin su taso tafiya mai nisa irin wannan, da ya kamata in mu samu matsaya da su tukunna, da yadda na ne da sani na ne za su zo. Bai kamata ba manyan mutane irin wannan su ɗauko hanya ba tare da mun tattauna wasu magana masu mai ƙarfi da su ba.
Zan nemi To, zan nemi alfarma guda ɗaya nan.
Fi sabilillahi.
Zan nemi alfarma guda ɗaya.
Limam ya karkare fa.
A'a, wannan maganan abin ya kamata a yi ta.
Dangane da abin da ya shafi zuwa da akwai malam ga Abdulgani can na hango shi. Mun yi waya da shi, na sanar da shi akan cewa za mu zo din. Don kusan san da na gaya masa ma muna dab da fara tasowa ma. So da na gaya masa ya ce min ranar 15 ga wata ne, ce ai yau ana maulidi.
Ina gani?
Okay.
Ba gani a nan.
To sai ya ce min da safe zai same ka, zai gaya maka. To kuma kan mu yi waya da shi da safe already, tunda na kaddara cewa mun yi magana kan cewa kana jira, kuma na gaya masa za mu zo, so kawai sai muka taho. Wannan shine abu na farko.
Maganan fa muna jira shine maganan wata biyun nan fa da muka yi.
A taƙaice Abdulgani bai zo ya gaya maka ba.
A'a, ko Abdulgani ya gaya min misali, ko ya gaya min, amma ai ba su ji respond ɗina ba. Ko?
Wato haka ne, abin da ya faru ma shi ai ka san a bidiyon da muka yi da kai ka ce ko da yaushe, ko da yaushe a shirye kake. To mu kuma wannan magana, in ka faɗi magana ko da yaushe a shirye nake.
Wannan ba hujja ba ne in zaka ta a wannan zamanin zaka tashi ka zo. Ai na ce za ku baki na ne, ba za a gaya min ba in shirya.
A na a ba wannan ba wannan magana nake amsa ba.
Misali, ko? Misali.
Abin da nake amsawa cewa dulin da aka samu, mu mun dogara ne a ce tunda ka ce ko da yaushe.
Sanda aka shirya.
Duk sanda aka shirya a shirye kake.
A taƙaice dai yanzu za mu ɗan saurara.
To wannan kenan. Sannan kuma Abdulgani tabbas mun yi waya da shi kafin a mu taho. Tabbas mun yi waya da shi. Wannan shine, mun gode.
Malam, ina nema alfarma ɗaya.
Na.
Dan Allah, tunda magabata ne za a tuntuɓa. Yanayi na ga azumi ya to ga abubuwa. Yau zuwa gobe za mu jira. Saurara ko jibi.
Ba matsala.
To ba
Abinda yau gobe ta bayar sai a samu matsaya insha Allah.
Eh, ba matsala.
Yau ma an ce mu dawo za mu zo.
Muna gari insha Allah, muna jihar Nasarawa.
To ba ka za ku koma lafiya kenan.
Za mu ma iya zama nan. Sai dai yadda hukuncin mai yanke.
Eh, ma'ana za ku koma lafiya.
Za mu koma lafiya.
Muna nan muna jira.
To ba damuwa.
Yadda aka da magabata.
Duk abin da aka yi.
Limami. Sa mana fatiha.
Watan salatul fati.
Ba da lafiya.
Allah ya ba da lafiya. Wannan taro Allah ya sanya albarka. Kuma yadda kuka zo lafiya, Ubangiji Allah ya maishe ku gidaje lafiya. Kuma haɗuwan Allah ya sa ta zama mana haɗuwa na alheri.
Amin, amin.
Allah ya haɗa kan musulunci da musulmai. Allah ya fahimtar da mu addini. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Ya nufa za.